Dakta, ka san abin da ke bani mamaki da kai? Wai kai in ka tashi cin mutunci har da mu 'yan izalan Jos, 'yan gargajiyan Jos, har mu baka bari ba, gashi mu ma muna da awar sunna. Ya kamata ya ka daina magana akan mu, ai ka koma can ka yi abin da ya dace kan waɗanda ba ahli sunna ba ko?
Ta Malam Jafar, wallahi ko mafarki ne yi cewan taɓar gazan malanku ba zan iya magana ka ba, in na farka sai na ci astaghfirullah.
Yau mun shiga uku. Kenan mu 'yan gargajiyan Jos rashin taɓa mu ya zama saba ma Allah kenan.
Wallahi yana ne na Allah gafara. Cewa ƙarya ne a mafarki, ƙarya ne, mafarki ƙarya kake, ƙaryanka mafarki.
A'a, mu dai ka daina taɓa mu dakta. Gwara ka koma ka dinga faɗo taɓargazar Fir'auna. Ka jawo ayoyi ga su nan ka fassara.
Oh, taɓargazan Fir'auna za mu faɗa ko?
Eh, taɓargazar Fir'auna ya kamata ka faɗa, dakta.
Amma taɓargazan 'yan gargajiya 'yan izalar da suka yi shiru a 'yan gata.
To bari ka ji dakta, na fara jin kishin kishin daga shugabanninmu cewa za su sa a kulle ka. Shi yasa na zo maka da wannan shawarar, saboda ni dai bana son a sake maida ka sel ɗin nan bayan ka yi watanni a ciki.
A la ila, ni ban taɓa jin wannan ba fa.
Ah, wai duk abin nan da ake shiryawa dama baka taɓa ji ba?
Ni ban taɓa jin ƙungiyoyi na wanda ya fito ya ce wajen kare malaman su wa aka sake taɓa malaman su wa za su kai ƙara ba. Ni ban taɓa ji ba wallahi sai yau.
To ai ko da yau kaji, shugabanninmu a shirye suke su kai ka ƙara su sa a kulle ka har a manta da kai a gidan yari wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka dai ji abin da yake faruwa, shi yasa na zo na gaya maka in za ka saka mana mara mai fitsari ka saka mana mara mai fitsari, ka daina matsa mana haka nan, ka ji ko?
A bar ku bata addini da gargajiya da ƙaryar sunna.
Oh, wato dai ba dai za ka daina taɓa mun ba kenan, nasihar da na ma baka ji ba kenan. Akara muka Allah, ka dai ji yanda muka yi da shi ko? Ka ji wai ba zai iya daina taɓa mu ba. Ni abin da nake gani shine kaga wannan duk yanda aka yi yana daga cikin tawagan masu yi ma malam hasada. Yana daga cikin masu yi ma malam Jingir hasada. Duk take-takensa hasada ce take damunsa.
Gwagwarmayar da ake na ga malam yake yi sai sa suke ta turo miyagu a cikinmu suna ta zagin malam, irin su Dutsen Tanshi, makiri zindiki. In ka ga fuskarsa kamar tsohon ɗan dambe, tsakaninka da Allah da fuskarsa da fuskar malam daidai take?
Ina ko alama, ya za ka haɗa fuskar malam Jingir da fuskar wannan? Haba, haba, ai ba ma ta kusa ba.
Wallahi kana ganin fuskarsa da kamar tsohon ɗan dambe da ya tuba da dambe haka yake.
Ƙwarai kuwa, kwata-kwata fuskarsa yadda ka san ni ban ma san maya zan kwatanta ta ba. Shi yasa 'yan ɗariƙa lokacin da ya ce wai kashi ya fi maulidi, da suka tashi mai wulaƙanci sai suka riƙa ɗauko fuskarsa suna haɗawa da kashin, cewa suke ma wai kashin ya fi kyau.
Ba alaman almajiranci gaba ɗaya saboda Allah ya cire abu.
A kana nufin kasancewarsa ɗalibin ilimi ma Allah ya cire masa, ya masa salbu, to ina ga kuma a kira shi malami? Akara makalla. Kai. A Dakta, ka ji fa abin da malamin nan namu yake faɗa fa. Ni ma gani nake kaman ya wuce gona da iri. Wai me matsalar ka da su ne?
Ai ina ce kar a raba kan jama'a, na zo na gina masallaci.
Oh, wai laifinka kenan a wajensu suke ta zagin ka haka? Kai. To idan har raba masallaci ne da gina masallaci a ware daga ainihin na musulmai, ɗan izala yana da bakin yi magana? Yanzu fa ka ji abin da suke faɗa, wai duk abin nan da kake yi wai hasada ce take sa ka kana magana.
Kai, wato idan mutum yana magana akan abin da bai sani ba, wallahi da kafarsa zai je tafi wuta.
Wannan gaskiya ne dakta, to amma fa duk da haka kai ɗin ma ina ganin baka kyauta ba da ka zo ka gina masallacin ka ka ware daga ainihin ƙungiya. Bai kamata ba haka.
Dala, wannan masallaci me dalilin gina shi ne?
Na'am, ba mu sani ba dakta, sai ka faɗa mana.
Ba makirci ba ne na izala?
Ah, makirci kuma?
Makircin izala ce fa.
Subhanallahi, gaskiya abu bai yi daɗi ba. To amma kai ka gina masallacin ko ka gina maka aka yi?
Duk abin da yake masallacin ne da kuɗi na.
To me ya faru bayan haka? Muna jin ka dakta.
Da suka kai mu kotu suna son a ƙwace masallacin, alkali Malam Sale ya mutu wanda ya shari'a. Beli na ma da zai bayar sai sa sharaɗi cewa har abada ta da barin sake sa kafa na a wannan masallacin ba tukunna kafin a ba da beli, da ni da almajirai na. Kuma ni nake limanci, ni nake tafsiri, ni nake karantarwa, aka sa wannan sharaɗin a kotu.
Gaskiya ba ƙaramin makirci mutanen nan suka shirya ma ba dakta.
Kuma yanzu wai dan izala wai ya zo ce wai na buɗe masallaci na raba kan jama'a.
To ai dakta, abun ma akwai mamaki, wai ɗan izala ya fito ya ce wai ana raba kan jama'a. Fi sabilillahi fa.
Ku ƴan uwan ku izala ma kuna bin su sallah ne?
Saboda kun ɗauke su kafirai.
Ina fa suke bin junansu sallah? Ɗan izalan Kaduna baya bin ɗan izalan Jos sallah. Ɗan izalan Jos baya bin ɗan izalan Kaduna sallah. Kuma sun sa ma junansu baƙaƙen sunaye. Ɗan izalan Jos yana kiran ɗan Kaduna wai ɗan tawaye. Ɗan Kaduna yana kiran ɗan Jos wai ɗan gargajiya.
Allah ya sauwaka.